Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in ta ni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin. Sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani da Rarara. Ni kuma an haife ni a garin Kahutu, Ɗanja Local Government, jihar Katsina a cikin Najeriya. Na fara waƙa ina ganin shekara 14 kenan ko 15. Dalilin da nake ma yasa nake ma shugaban kasa Muhammadu Buhari waƙa, ko kuma Janar Muhammadu Buhari waƙa, ko kuma Malam Muhammadu Buhari waƙa, abu ɗaya ne ko biyu. Tun da nake ɗan ƙarami, ɗan ƙarami kamar haka ake cewa Buhari ne mai gaskiya. Har yanzu ba a ce min daga Buhari wani ba. Da an samu wani an ce a'a ga kishiyar Buhari, ai Buhari ne, a'a ai daga Buhari hewa a gaskiya, to wallahi da yanzu na kama wancan layin, ko kuma na jinjina in ga a'a wanne yafi nauyi. Dole zan yi haƙuri idan Buharin ya fi, ka gane, ko da an ce ga kishiya. Saboda an ce kishiya da kishiya, ko kai da kake auren su, wanda ya fi kyautata ko kuma wanda ya fi yin abin da kai kake buƙata, ko kuma wanda ya fi kallon abin da ke kallo shi ne naka. To ni ina ɗaukan Muhammadu Buhari a matsayin wani abu, ba wai na yi Muhammadu Buhari don ya bani wani abu ba, ba na yi shi don in samu kuɗi ba, ba na yi shi don in samu mukami ba, na yi shi don yana kishin ƙasata. Kuma tun da nake ɗan ƙarami shine na bin, tun na ɗan ƙarami har yanzu nan, yanzu na kai mai aikata na mai aikata na tafi mai aikata 40 nake dosa. Har yanzu nan ba a taɓa cewa ga kishiyar Buhari ba, daga Buhari a gaskiya hewa ne. Har yanzu idan ka ce waye mai gaskiya a Najeriya, shi kaɗai ɗin nan dai shine mai gaskiyar. Wallahi wannan shine dalilina. Na yi wa Buhari waƙa ta kai 66. E, bakan damiyar waƙar ita ce wannan wadda ake cewa ma Sai Baba Buhari mai gaskiya, sai Baba Buhari kuma ni kiɗan janaral, wadda muka zo muka yi revolution da ita lokacin da muka yi. Amma akwai waƙar Masu Gudu Su Gudu, kowa ya fi sani na da ita. Ita waƙar tana tafiya da tsarin mai aka da lokacinta ne. Kasan kowace waƙa gaba take kalla, shine sai a saurari abin da kake faɗa. Ana yin waƙar Masu Gudu Su Gudu, wasu muna cikin kamfen muna ta kiran mutane su zo su kalli gabas, su ƙyale yamma, su kalli kudu, duk dai mu zo mu haɗu mu yi wani abu mu kalli Najeriya tamu. Akan mu muna kyauta zato muna kallon Buhari ne mafita, shine zai iya taimakon Najeriya. Su kuma sai suke cewa ai mun cika kauɗi, mun cika menene, saboda haka idan sun ci zaɓe sai dai mu bar ƙasar nan. To da muka ci zaɓen sai na ce to masu gudu su gudu. Sai abin ya juya kuma a ga wancan tsarin, sai aka ce in ka san kai sata amma fa in ka san kai sata ha gudu, ka gane? Shi da ake cewa ku bani kiɗan janar a sama, ka gane? Bari ba Buhari yake a sama. To wannan da ita ce tarihin waccan waƙar, tana da tarihi. Wannan kuma tarihin shine nata. Kuma ita waƙoƙin da muka yi in ka duba suna bin layi ba layi ne. Na yi Mai Malfa Ya Karaya, na yi mai aka ɗaga wuka ɗaga, na yi duka yanda suke tafiya da siyasar haka muke tafiya da waƙar, saboda abin a jinin mu yake. Kakkace wai ko abin a baki muke faɗa, a'a, kai in kana jin waƙar ko kana kallon abin da muke faɗa, daga zuciyar mu yake fitowa. Abin da yasa na ce 'yan Najeriya talakawa masoya Buhari, ba zan ƙara yin waƙa ba sai sun bani, sai mai aka su za su biya kuɗin waƙa. Saboda wancan waƙar da na shugaban ƙasa ni ba biya na yi ba, ba kuma shugaban ƙasa ne ya ce a'a ka je ka mun waƙa ba. Ni ne na ga ya cancanci in ma Buhari waƙa a zaɓe saboda ƙasata. Ma'ana in ce ko dan 'ya'yana, dan jikokina, ko dan ni kaina, ko da ni ba rizka ba, tunda ni na iya tsalle tsalle nan, to ko to su kuma yaran in ban musu me aka ce abin da zai iya taimakon su. To na yi Buhari saboda wannan. To wannan karin da muka zo masu adawa suke cewa ai yanzu farin jinin Buhari ya dishe farin, nace to a'a, bari in nuna musu shi wannan Buharin baya canzawa a yanda yake, duk koɗewar ƙarfe sunan shi ƙarfe. Na ce ni ba zan ƙara yin waƙa ba sai in masoya Buhari sun fito sun nuna suna nan, sun bani kuɗi da kansu. Tunda wancan karan ma wani in ne waƙar za ka yi mamaki ɗauko 5,000 10,000 ya zo ya bani.
Ya ce saboda Buhari na baka. Shi wannan 5,000 ɗin da ya bani, shi bai da ita fa. Ka gane? To haka na ce, to shi sa ni ce wannan. Kuma alhamdulillahi, da muka zo muka yi wannan, mutane sun gane wane ne Buhari. Saboda in ka fuskanci abin da aka samu, abin da mutanen suka yi cincirin a kai, in banda ma mun ce a dakatar, alhamdulillah mun ga nuna makiya kuma kowa ya shiru. Wannan cewa aka yi daman har 'yan jarida ma sun taso ce yanzu in faɗa abin da aka samu. To akwai wani tsare-tsare ko kuma wasu dokoki da suka hana in zo in faɗi me aka ce adadi, dan muna cikin abin aka ce wannan ai tun da me aka ce mutane sun amsa amo, saboda nema ake a fi karfinsu akan abin hannunsu. Abin hannunsu me abin hannunsu shine wani shugaban kasan. Su ba su da kowa, ba su da komai sai Buhari. Ka gane? Saboda haka to sai aka nuna musu me aka ce abin ya fi ƙarfin su. To shine suka fito kuma suka nuna, sai kawai aka ce to wannan a dakatar da wannan abun, kuma ba sai an zo an faɗi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi ba. Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in tuni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin. Ni ina ganin idan ba kafin Buhari ya kai ƙarshen wayannan shekarun da suka rage masa, watannin da ya rage masa, 'yan Najeriya iri na iri na, abin da na fito na gani idan na ci gaba da fito da shi ana gani, to mutane za su ƙara wa Buhari shekara 4 da kansu, ko ɗan majalisa ko sanata ko kana so ko baka so, tunda talakawa ne suke yi, za su ƙara masa dan su mori wancan abin da ya fara. Kuma ba yana nuna wai idan ma Buhari bai samu wancan damar ta ƙarin ba, ba yana nuna Rara me aka saya lokacin da Rara zai gama waƙa, lokaci ne zai nuna Rara ya gama waƙa.
Alhamdulillah, ka samu mata aure da yammaci ka gama wannan, to shi sa ni sai rana ta sanyi zan nemo. Alhamdulillah. Yan mata, sannu fa, na gefe mana. Yanzu sai kiga yan kabu kabu ya auna ki wallahi. Ya kike? Kai, amma yarinyar nan kina jin daɗi. Kin ganki kuwa? Eh?
Sannu Alhaji.
Wallahi Allah, ai ki kwantar da hankali, ki ci arziki ki ba arziki inda yake. Tunda Allah ya sa kika haɗu da ni, duk wata ƙananan matsaloli da duk wata matsala da za ta tunkare ki daga yanzu zuwa gaba ta warware. Ranar kina ji yan mata? Me sunan ki ne?
Kai dama wai motar nan ba taka bace ba, amma kaga na yi maka kala da wacce za ta kula wanda yake tafiya a kafa. Dama ba taka bace ba, za ka zo ka raina ma hankali ka tare na akan hanya.
Ga ki baiwa Allah uwa musulma, ga ki da to.
Kana wani talaka da kai zaka zo ka tare na akan hanya, kaga na yi kala da kai ne?
To shi kuɗin kama yake ne?
Kaga dakata, ba na son irin wannan.
Alhaji. Awwa Alhaji, alhamdulillah. Mota ta yi kyau wallahi, ta yi komai.
Ba ta gargada.
Babu wata matsala Alhaji.
Da ne ni ya kyautar da ita. Wallahi na so in bawa darakta S gobe.
To.
Sai kuma na ga ka ce in ta yi kuma zan ci gaba da hawa.
Wallahi ta yi Alhaji.
Amma kafin ka tafi.
To.
Dole yana kyautata maka. Dan ma ban fito da kuɗi da yawa ba. Ka san mu ba fiye riƙe naira ba. Ɗaya, biyu, uku, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Na kai. Yau Allah saka da alheri.
Na gode Alhaji.
Madalla. Ta dai.
Wallahi lafiya lau.
Babu komai.
Alhamdulillah.
Ke kuma na baki da rana da fitowar rana. Saboda irin ku ku iya samun masu kuɗi irin mu ba, kuke wulaƙanta mu da siffar sai kin samu mai kuɗi.
Haba Alhaji, ai ba za a yi haka ba. Duk kalaman da ka faɗa da wasa nake.
Da wasa, ni kuma da gaske nake yi. Wannan ina aureki ina talaucewa kora ta zaki.
Ba Alhaji, kai baka san wasa ba ne, da wasa fa nake maka.
To shikenan, dama kina yadda kika ganki ko kin ci ba kya nunawa. Yadda kike ko na kai ki sai dai a ce zalunta ki nake. Wallahi Allah da ganin ki kina cin daɗi amma ba kya nunawa. Sai na'am. Sakan da Allah ki rinka riƙe ni a titi, biki san takara nake nema ba.
Za ki zuba min da mutunci?
Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi da wasa nake.
To, abin da nake so in gaya miki, zuwa gaba wataƙila za ki iya dacewa, amma ni na dafe na wuce. Sai ki rinka zagaya, in Allah ya taimake ki kina posting a Instagram ko a TikTok, za ki iya dacewa da wani, amma ni na tsallake ki wallahi. Kalla ki cika ni. Kai gafara nan, kalla cika ni. Ke gafara nan. Na ba miki rashin mutunci. Wallahi in ban cire miki kuma sai ne. Soyayya dole ce. Sai ya kai.
Siga, siga, siga nomás. A tu ritmo, siga nomás.
La ilaha illallah, na shiga uku na lalace, shi kenan ya tafi, wayo Allah.